Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar bikin naɗin sabon Paparoma na duniya. Ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari wato Kunci, Injiniya Sani Bala, ya ƙaryata rahoton Matashiya TV da ta yi kan matsalar ruwan sha a ƙauyukan 'Yar Mamman da kewaye. Ministan ayyuka a Najeriya ya ce gwamnoni biyar na arewa wato na kudu maso gabashin Najeriya na gab da komawa wato tabbatar da goyon bayan su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yayin da 'yan sanda a Katsina suka kuɓutar da mutane biyar da aka yi yunƙurin garkuwa da su. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Talata 22 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan halartar taron bikin naɗin sabon shugaban cocin Katolika na duniya. Shugaban ya sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke birnin tarayya Abuja a daren yau Talata. Sannan ya samu tarba daga ministan Abuja Nyesom Wike da sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaba Tinubu ya halarci bikin naɗin yayin da a gefe guda kuma ya yi amfani da damar wajen gina kyakkyawar alaƙa tsakanin Najeriya da fadar Vatican. A ranar Alhamis fadar shugaban ƙasa dai ta sanar da cewar shugaban zai halarci bikin naɗin sabon Paparoma a ƙasar Italiya ranar Asabar. Haka kuma zai dawo yau Talata. A yayin tafiyar ya haɗu da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi. Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikata a Abuja sun sanya sharuɗa kafin janyewa daga yajin aikin da suke yi. Ƙungiyoyin malamai da na ma'aikatan ƙananan hukumomi a Abuja, ciki har da malaman makaranta, sun tsunduma yajin aiki sakamakon rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Wani mamba na ƙungiyar da ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce sun cimma matsayar hakan ne bayan wato na janyewa daga yajin aikin idan aka cika musu sharuɗansu. An cimma matsayar wani wato a wani zama da ƙungiyoyin suka yi a ranakun Alhamis da Juma'a makon jiya. Daga cikin sharuɗan da suka buƙata a biya musu haƙƙoƙinsu tun daga watanni 8 wanda kuɗin ya kama naira biliyan 16. Sannan sun buƙaci a aiwatar musu da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Watanni dai malaman suka shafe suna yajin aiki sakamakon rashin biyan su haƙƙoƙinsu da kuma tsarin mafi ƙarancin albashi. Sai dai ministan Abuja Nyesom Wike ya ce sun ware wasu kuɗaɗe tare da turawa shugabannin ƙananan hukumomi domin fara warware basukan da ma'aikatan ke bin su. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Tsanyawa da Gari wato Kunci, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, ya ƙaryata rahoton Matashiya TV da ta yi a kan matsalar ruwan sha a ƙauyukan 'Yar Mamman da kewaye. A wani saƙon murya da Matashiya TV ta samu, an jiyo Sani Bala na cewar an yi hakan ne domin ɓata masa suna. A cewarsa a garin 'Yar Mamman ya gina rijiyoyin tuƙa-tuƙa guda uku wanda ake samun ruwa a cikinsu. Sannan ya bayyana Matashiya TV a matsayin gidan talabijin wanda ba su da ƙwarewar aiki domin ba a ji daga bakinsa ba yayin da aka samo labarin. Injiniya Sani Bala ya ce kaf 'yan majalisar tarayya a Kano babu wanda ya kai shi yin aiki. Sai dai daga matsayar da Matashiya TV ta jaddada kan cewar rahoton gaskiya ne kuma babu ƙage a ciki.
Tuni ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane suka fara kai ziyara ƙauyukan domin ganin an fitar da mutanen daga halin ƙunci na matsanancin ruwa da suke fuskanta. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Ministan Ayyuka a Najeriya David Umahi ya ce 'yan ƙabilar Ibo na shirin yin wani taro domin nuna goyon bayan su ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Umahi ya ce mutane da gwamnonin kudu maso gabashin ƙasar biyar na shirin jaddada goyon bayan su ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu. A cewar sa, za su amincewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu domin sake zarcewa wa'adi karo na biyu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar. Shugaba Tinubu dai ya rasa jihohin Anambra, Ebonyi, Imo, Enugu da Abia. Sai dai Umahi ya jaddada cewar nan ba da jimawa ba gwamnonin za su sanar da matsayarsu kan goyon bayan Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2027. Zuwa yanzu dai Shugaba Tinubu bai bayyana aniyar sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen na 2027 ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina sun kuɓutar da mutane biyar da aka yi garkuwa da su. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, shi ne ya bayyana haka yau Talata. Ya ce an kuɓutar da mutanen waɗanda fasinjoji ne a unguwar Basau da ke hanyar Funtuwa zuwa Gusau. Yankin na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina. A cewar sa, lamarin ya faru jiya Litinin da misalin ƙarfe 9:37 na dare, wanda suka samu kiran waya daga masu wanda wato bayan da masu garkuwar suka tare hanya tare da tare motoci guda biyu. Da samun kiran ne kuma suka yi gaggawar haɗa tawagarsu tare da daƙile shirin 'yan bindigan. Ya ce 'yan bindigan sun tare motoci guda biyu, amma sun samu nasarar kuɓutar da direbobin biyu da fasinjoji guda uku. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Katsina ya yaba wa jami'ansa bisa ƙoƙarin kuɓutar da mutanen. Sannan ya buƙace su da su ci gaba da jajircewa wajen ci gaba da aikin yaƙi da 'yan ta'adda a jihar baki ɗaya. To da wannan ne.